A'udhu billah minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkan kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta wannan lokaci. Za mu shiga zauren Allah kamar da muka saba yi da ku. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Allah kuma ya rufa mana asiri, muna fata ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Dukkan alhairai cikin rayuwarmu Allah ya sa mu gan shi, dukkan sharri kuma Allah ya raba mu da shi. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama futu gare su. Mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi ta ita. Ya Allah, masu lafiya cikinmu Allah ka kara musu lafiya. Waɗanda kuma ba mu da lafiya, Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya sa yi sutura da shi. Yan wayanmu da suka fita kasan waje neman arziki, takardan zama, ilimi, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka biya bukatunmu. Waɗanda ba su da sana'a, Allah ka yi musu dalili. Mazauna aure, Allah ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure kuma, Allah ka yi musu zabi mafi alheri. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Mu ma da ke cikin na kanmu, Allah ka yi muna kariya. A waye gari musulmi ya tashi ce ya zan yi da rayuwa na ka, Allah ka jarabce mu da haka. Allah kai ne Allah. Allah mu yi tawassuli da annabi Muhammad. Daidai wannan lokaci dukkan wanda ke kallon mu, Allah ka biya bukatunmu. Mun shiga wata na layya, Allah kai da dukkan bawanka dalili, ka rufa, ka kara rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa ƙarshen mu har wa yau ya fi farkon mu kyau. Kowa da ke kallon mu da niyan sana alhairi, Allah ka biya bukatun mu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Jama'a, bai ɓoye muku ba, har wa yau babban bakonmu na yau, Sheikh Muhammad Awal Hafiz, wanda yake ba yau ne farko na shigowan shi cikin wannan gida ba, muna fata kuma ba zai zama ƙarshen shi shigowa cikin wanga gida ba. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, bayan mu yi Allah godiya ya kawo mu wata mai rahama, wata da yake musulmi duka yana alfahari ganinsa, watan Zulhijja.
Masha Allah.
Baki sun bar kasa sun zama baki na wani gari. Mu ma muna gida nan Ghana, a waye gari alhairai da dama na cikin wanga kwana 10. Wa'yansu malumma sun ce yin azumi cikin wanga wata da muka shiga kwana 10 ga akwai yawan alhairai. In ya kai kuma ranar Arfa, akwai yawan alhairai cikin azumin da za a yi. Kuma ya dace kowane rana da azumi da za ka yi da irin alhairin da za ka samu. To mu duba falala da ke cikin wanga wata gabanin mu kai ma wajen azumi, da yake na ga ka yi sari kan batun yadda kake son kai shimfidanka.
Masha Allah, tabarakallah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya ba mu wannan rana mai albarka. Muna kuma salati da sallama cikakku guda biyu zuwa ga fiyayyen halitta, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad, sira da amincin Allah ya tabbata gare shi da alayen gidansa da duk wanda suka bi tafarcin shi da gaskiya har zuwa randa zana da kasa. Bayan hakan na gaida al'umma wannan tasha mai girma, khususan babban yayana wanda ke ainihin host wannan program. Lalle kan rayuwa abin ayi lissafi ne a cikinta, domin tana riƙa da alkhairi mai yawa, wanda in mutum ka samu kiyama yayi kyau, to duniya ma daga nan za ta soma. Shi yasa musulmai muke da rabo mai yawa, muka zamo abin a kima a duniya, domin kiyaman mu na da kyau. Shi yasa ana gan wannan kyau cikin duniya tuma ba mu fita cikinta ba. Shi yasa komin mu abin ban sha'awa ne, ba abin da za mu ce ma Allah shi dai mu gode masa. Alhaji Papa, Allah ya kara maka karamci, ya baka haƙuri da al'umma, ya sa ka raka mu nisa, ya so mun yi riba a kanka, Allah sa mu yi riba mai yawa ya fi haka. Gaskiya a waɗanga kwanuka 10 masu ban sha'awa, masu daraja, ko da babu komar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana afdalu ayyami duniya, su ne fiyayyen kwanuka da aka same su a cikin duniya gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kai sai ba irin wannan kwana 10. Shi yasa salafus salih, Magabatanmu na kwarai, malamanmu, attajirai waɗanda suka bautaci Allah har bautan ya kai mu, sun kasance suna da kwana 10 10 guda uku suna girmama shi.
Allahu akbar.
Akwai kwana 10n karshe na Ramadana.
Na'am.
Ina da girma sosai wanda yake kun yi batun shi da malamai da dama. Sannan akwai kwana 10n farkon wannan wata na Dhulhijja, shi ma yana da daraja mai yawa wanda za mu yi batun shi gwargwado. Sa'annan akwai kwana 10 na watan da ke zuwa, Muharram, farkon kwanukansa. Dukkansu suna da alkhairi, kuma alkhairin ya danganci wani ababa da Allah ya sa ciki. Shi yasa wannan kwanuka 10 suka zamo daban ne a cikin rayuwa.
Allahu akbar.
Kaga wancan Ramadana, Lailatul Qadr shi a babban abu, shi ake nema.
Na'am.
To shi yasa dare ɗaya ne a cikin, an dace, an dace.
Na'am.
Amma wannan tun daga farkon rana har karshen ranan 10n ta kare, gaba dayanta alkhairi ne.
Allahu akbar.
Kowace rana ciki na da girma.
Allahu
Ya yiwu mutum ya ce, don mutane sukan iya ce, ai na kwana 10n jumman azumin nan ai ya fi wannan. Eh, a'a, ba haka bane. Idan zaka ainihin kara na ka yi lissafi, zaka kama wannan kwana 10 da muke ciki ya fi wancan daraja da girma da daukaka. Na ga ciki misali don mu gano, Qur'ani ya sauka cikin Lailatul Qadr, da kuma ana kudurta lamuranmu cikin Lailatul Qadr, sannan mala'ika kuma na sauka a cikin Lailatul Qadr. To wannan mala'ika Jibril da yawan mala'iku ya sa Lailatul Qadr ya samu daraja. To wannan dare da muke ciki ko kwanukan ga da muke ciki ba batun wadanga bane. Ubangijin Allah da kansa da ke da kowa da komi, shi karan kansa zai sauko duniya.
Allahu akbar.
To ashe lalle abin ya gagara. Na biyu kuma, duk abin da aka tara na laifi, waɗanda suka yi tafiya, waɗancan baki sun bar iyaye, sun bar mata, sun bar aiki, kai sun ba duniya baya, sun huskanci Ubangijin Allah. Ubangijin Allah ya ce ba wanda zai bar wannan matsayin nan face an yafe masa laifinsa kamar yanzu aka haifo shi a duniya.
Allahu akbar.
To ka gani, she kamar mu ma an so a manta da mu, shani bai ce ba manta da ku ba. Ku kuma laifinku na shekara 2 za a share shi kaf kamar ba ku taɓa yin shi ba.
Allahu akbar.
To bayan Allah, in dai kana cikin shekara ana ta yafe maka shekara 2, wancan shekara an yafe biyu, kaga dama ka samu guda bonus. Sai wannan kuma aka yafe biyu, ka samu. Shi sa kowane shekara in dai ka samu kwanuka 10 ana yafe biyu. Wasu malamai suka ce biyu, guda da ya wuce da wanda ke gaba zuwa. Ashe shi dai gaba ɗayan mumini ana yi masa wani tanadi ne ya je kai gaban Allah, duk abin da ya tana na laifi ba zai gane shi gaban Allah ba.
Allahu akbar.
Shi dai Allahumma in dai mai shi ya shirka ne, ya aje wani Allah yana bauta, ko a ya yadda da wani Allah bayan Allah da ya halicce shi. Amma dai ba kai wannan ba, Allah da kansa ya ce, "Ya bna Adam, ya kai dan Adam, ka saurara ka ji zance mai ban sha'awa." Ya ce, "Law balagat dhunubuka ananis sama, thumma laqitani la tushrik bi shay'an ghafartu laka wala ubali."
Allahu akbar.
Ya ce, kai dan Adam, ka bani labari, da ce ainihin laifinka inda aka stokun shi wurin ya cika kuma ya fi duniyan mun ga duka girma, laifinka kenan. She ka zo da shi, inda ka zo da dukansu, she na leka cikin laifuffukan kowanne na ciki, amma ban samu shirka ba. Allah ya ce zan gafarta maka ne kuma ban damu ba.
Allahu akbar.
Domin baka ainihin nuna cewa akwai wani Allah bayana ba, tunda ni ne Allahnka, to ni mai yafe wanne. Ya kuma ce wani ma ke da ban tsoro wanda yake yafi wannan. Ya ce da law ataitani bi qurabil ardi maghfira, dhunuba, da ka zo da ni kamar kwatankwacin duniyan sammai bakwai da kasa bakwai, duka laifuffuka ne waɗanda yake sun cika, ya ce zan yafe maka. In na yafe na kare, shin kuma juya shi laifin shi zama aikin lada.
Allahu akbar.
Da ce ka yi zina ne, Allah kiyaye mu da haka, so 100 shi Allah ya rubuta maka. In Allah ya ce na yafe maka, to 100n nan za ka gan shi kiyama kamar matattakin aurenka ne ka kusance su.
Allahu akbar.
Kaga ashe lalle kan waɗanga kwanukan ga suna da alkhairi wanda yake ya ainihin wuci inda ake zata. Shi annabi ya ce, ma min ayyam, babu wasu kwanuka wanda al'amalu fihi, aikin kirki a cikinta, tafi kowane rana, tafi kowane aiki, ya kai wannan ainihin watan ga da muke ciki. Da wanga magana ya zo, shi sahabbai suka tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam, walal jihadu fi sabilillah, hatta mutum ya je jihadi, ya je ya yi fama da ya tabbatar da tutar musulunci, shin shi ma idan ya fita, in ya je wannan, wanda ya yi aikin kirki komin kankancinsa ya fi shi lada? Annabi ya ce ya fi shi lada. Aka yi mamaki, me yasa zai fi shi lada? Abin mamaki, she ma'aiki ya ce wanda zai je jihadi ya fita da ransa da kudinsa, in shi ya mutu bai dawo gida ba, to shine wannan ba zai fi shi ba. Amma in dai Allah ya kaddari ka iya kayi bauta dan kadan, To wannan bautan yana baka lada ne wanda shekaru da suka wuce ko kwanuka da suka wuce ba za ka dace da shi ba. Mai yasa? Don shirin Allah na zuwa, zai zo ya hadu da bayinsa, kuma ba ranan da shaidan ke kuka ya yi ihu ya kai ranan Arafa da Allah zai hadu da bayinsa. To shi sa mu da ke gida, shi Allah bai hana mu ba. Shi sa ka je wurin Sheikh Saleh Munjid, yana da littafi da ya buga, ya ce akwai alkhairi daidai dari da ainihin 17, 170, afwan, 170, 170. Waɗannan alkhairin ya kididdiga su, da a ce mutum zai ainihin yi waɗannan alkhairu, to kowanne ciki ya isa ya kai shi aljanna.
Allah.
Kaga cikin waɗannan alkhairu, shi ce salloli biyar ma da ake yi cikin waɗanga kwanuka 10 sun kuma zama wani abu daban, special ce. Ba normal salloli da muka saba yi ba ne. Shi yasa in kai wancan sallah, in lada ɗaya za baka, to wannan 1000 ake baka. Mai yasa? Don waɗanga kwanuka sun bambanta da wasu kwanuka da yake sun wuce. To shi yasa kamar ana ce maka, ko da kai makiyaci ne, kana wasi da sallah, kana hahada su, to in waɗanga kwanuka ya kai, ka ce ma ma'aikatanka da kowa, waɗanga kwanuka ba wasi da su. Kuma bai wuce ba, yau kusan kwanan mu hudu ko uku. To waɗanga kwanukan ga da ya rage, wanda ya saura ma ke da yawa. Shi yasa in ka yi wasi da salloli, to maza ka dawo kuma ka ci gaba da yin su, za ka samu dace. Haka kuma nafilfilu. Nawan nafila da za ka yi a cikin wani wata daban, yin nafila cikin wannan wata ya fi waɗannan watanni. Yasa aka kiraye ka da yin nafila, hadda azumi, hadda nafila na salloli, hadda nafila na ainihin karatun Kur'ani, duk an neme ka ka aikata su. Sa'an nan na ga ciki aka ce za ka iya yin azumi gaba ɗaya kwana 10 jere don ka samu ladan kowace ainihin rana sama ga abin da da a ce ka yi azumi shekara ma ba za ka samu ba. Sa'an nan bayan ka gama duka, in ba ka iya ka yi ba, akwai wasu kwanuka da dama Annabi na azumi a ciki, kamar Atani, gobe kenan, she ka kamanta azuminka. Alhamis, she ka kamanta. Bare ma Ubangijin Allah ya sa wannan Alhamis kuma na wannan shekara zai dace yawmu tarwiya, rana kenan da alhazai za su fita makwancinsu, mahucinsu, domin su je zuwa ga Mina, garin Allah ya, su je Arafa. Wannan tafiyan nan da suke yi, kowane taki daya ana ba su lada 10 da hannun kafa na dama, kafa na hagu, a kankare musu laifuffuka da suka aje shi. To shi yasa kai da kake gida, in kai azumi yawmu tarwiya, me yasa aka sa mata tarwiya? Rana kenan da haji duka zai zama haji daya, domin dama haji daban-daban ne, akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai qirani. Amma ranan tarwiya gabadiyan alhazai duka hajin su kusan ya koma aiki daya, don aiki daya za su je su aikata har su kare. Amma farkon hajin akwai shi daban-ban, amma tun da tarwiya ya zo, to an shiga ciki nan. She malamai suka ce mana yawmu tarwiya, in mutum kai azumi, banda ladan azumi da za baka na yawa da Allah yake ba bayu, ya kuma yafe maka laifi na shekara.
Allah.
Sa'an nan yawma Arafa, ranan abin da kanta, in kai azumi na nafila a wannan lokaci ga wanda ba alhaji ba, don wanda ke cikin aikin haji, kai darajanka da inda kake sayin kafi karfi kai wani abu na azumi kuma, don abin da kake wurin nan sama ga ainihin linkin ba linki ne, kai da Ubangiji ke gana da juna, babu wani shamaki tsakaninka da shi. Duk abin da ka gaya masa, Ubangijin Allah zai hansa. To ganin haka yasa ya ce maka, kai da ke aikin haji, in kana saye wurin nan, kaka kuskura ka bar addu'anka duka ya zamo duniya. Ka yi kokari ka tuna da mutuwa, ka yi addu'a ya baka kyakkyawan mutuwa don ka mutu. Ka yi addu'a ya baka kwanciya a kabari. Ka yi addu'a ya baka ainihin haduwa da shi, haduwa mai kyau. Ka yi addu'a na ketare siradi. Ka yi addu'a na shigan aljanna. Mai yasa? Allah ce, wa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yace wani ya riga kai wurin, sai ta ce, Allah duniya, mota, matana, gida, kaza, sai ya manta da kiyama. To in ka manta da kiyama kuma, Allah ce haka zai yi maka, domin ana inda zanna abdi bi, inda bawana ya tunani zan iya kai sa, haka zan yi masa. In kai tunani na yi, na yi, sha Allah ce, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Yace akwai wasu mutane in sun tsaya Arafa suna addu'a ne su nemi duk kyawawan duniya.
Allah ya ba su mata saffa kyakkyawai masu imani, masu bautan Allah. Allah ya ba su motoci, ya ba su gidaje. In sun gama shi su ce Allah ka ba mu aljanna, ka ba mu mutuwa mai kyau, ka ba mu horin in, ka sa mu hadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kiyama ta yi. Allah ya ce to waɗanda suka yi wannan addu'a guda biyu a lokaci ɗaya suke da rabon da waɗanda suka yi wancan nan ba su samu rabo ba. To shi yasa ranan Arafa rana ne ayi addu'a na duniya da kiyama gaba ɗaya, don kiyaman ita an manufa. Shi yasa wannan shine gurgudun ababa da kenan cikin abin da ya kamata mutum ka ainihin fama don ka iya ka same su cikin waɗanga kwanuka 10 masu albarka, kuma suna da yawa. In lokaci zai ba mu dama za mu ci gaba da
Malam, lokaci ya ba da dama, abin kari ne, shin wanda ke nan Ghana shi ma zai tabbatar da addu'a haka?
Kwarai kuwa.
Wanda kuma ke Saudiya shi ma, duk duniya inda kake.
Duk duniya inda kake.
Kuma kowane hali kake ciki, ya kamata ka san rana addu'a ne. Ya kamata ka bi addu'a game da batun yadda ka faɗi, neman duniyanka da kuma lahiranka.
Haka ne.
Ka waye gari ka kasance duniyan kawai kake ma da nema, a waye gari ka manta da lahiranka.
Haka ne.
Domin malumma na ce mana wai mu nemi guzirin kiyamanmu nan duniya gabanin mu je lahira.
Haka ne. Haka ne.
So da yawa she mu shagala muna ta duniya, ba mu tunawa ma kamar ƙarshen rayuwan, in ka bar duniyan, makwanci da za ka koma tafiya mai tsawo shine lahira.
Haka ne kam.
Saboda haka na ji daɗin zancenka, da na so har wa yau mu tunasar da kanmu game da batun neman guzurin zuwa lahira, sa'an nan kuma gamuwa da Allahnmu ya yi kyau, ba duniya duniya kawai ba.
Allahu akbar, masha Allah. Eh, haka ne Alhaji. Shi yasa malam da zai kididdiga alkhairu da ya kamata mutum yayi, na ga ciki shi batun addu'a. Ya ce addu'a ne bai kamata mutum yayi wasi da shi ba. Addu'a yana taimaka maka lokacin da kai addu'a ka biya mai da sadaka. Ka anin nuna anin tausayawa ga waɗanda ba su da shi, da waɗanda ke cikin matsala, da waɗanda Ubangijin Allah ya jarabce su. To in sadaka na bin addu'a, to addu'a na samun karbuwa ne. Sa'an nan kuma da yawan halhala, la ilaha illallah. Kana zaune kurum kai saye, la ilaha illallah. Kana nan, Muhammadun Rasulullah.
Ko ba da alwala.
Ko ba da alwala ba.
Allahu akbar.
Kana nan cikin mota kaka da subhanallah, astaghfirullah, Allahu akbar, la haula la quwwata illa billah. Ka bari yayi maka yawa a cikin kai da kawowa. Ya tabbata cikin mutanen jiya akwai wani Bayahude da musulmi, yake su sun fahimci karatu, ba kamar yau da rikici ke tsakaninmu muna ta fama da su. A shi da Bayahudan ke komar, amma komi zai yi duka shi yayi salati ga Annabi, ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim. Shi Bayahude ya ce masa, ka dame mu da sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk abin da za mu yi duka in sallallahu alaihi wasallam ya zo ciki, to abin shi ya tabbata. Shi yasa ban wasi da shi. Shikenan she Bayahude ya ce to na nuna maka, amma asirce ba tare da ya gaya masa ba. She ya tashi tafiya zai jarabce shi, she doko zobe mai kyau mai tsada, she ba wannan musulmi, ya ce gashi nan ka aje mini, in na dawo in karbe, zan yi tafiya. Bayan ya bashi ya kare, shi kuma zagaya baya ya zo ya doki zoben nan. Shi yasa wurin karba shi wannan musulmi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya karɓi, ya je aje, kuma ya salati ga Annabi, shi ya aje. Bayan yayi wannan da wancan ya kare, inda ya tafiyansa, shi Bayahude ya zo saci guldu da wannan zinariya, zoben, shi ya je shige jirgin ruwa. Inda ya shiga jirgin ruwa, shi ya yadda zoben cikin teku. To nan inda ya dawo, lokacin dawowa, shi ya kira musulmi ya ce to ai zan zo gida in karbi zobe na, kuma ya ja yadda zoben a can cikin teku. Shi yasa da Allah ya zama Karimun Rahim, wannan bawan Allah da zai zo, she musulmi ya ce kai, ya kamata in yi maka anin kifi, don na san kana son kifi, in ya so ka zo ka yi farfarso ran da za ka zo karban zobenka. Haka ko aka yi masa. She ya yi masa kifin, kifin kuma da ya zo yi, kifin da aka kamo musulmi ya je sai ya karbe ta da sallallahu alaihi wasallam, ya zo ba matan shi da sallallahu alaihi wasallam, da mata ta sa wuka ta bare shi, ta gan zobe cikin kifi.
Allahu akbar.
Ta cire min, ta ce ban taba ga wannan ba, ga zobe cikin kifi. Shikenan aka fita, ya ce kai, wannan zobe fa ya kama da zoben Bayahude nan ga. She je duba inda ya je babu zobe. She zauna, she ce to ga kifi za ci, sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama ya ce to na zobe? She ce zan je in doko shi, sallallahu alaihi wasallam. She je doko zobe, she bashi, ya ce a karya ne, zoben dai nawa ne, amma bai yi a ce zoben gazo.
Ya ce, ya an kai? Ya ce, kifin nan da ka ci dazun nan, shi ya kawo min zobin nan daga teku. Ya ce, lalle sallallahu alaihi wasallam yana aiki cikin komar.
Annabi Muhammad
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkan shi ya mamaye ko ina.
Allahu
To shi sa wanga lokaci, lokaci ne ya kamata mutum ka maimaita ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da sallama a cikin wanga lokaci, sa'an nan da yawan neman istighfari. Istighfari yana ba mutum arziki. Ka ji abin da annabin Allah ya ce ma Annabi Nuhu a bakinsa, yana gaya ma mutanensa waɗanda sun yi kima su yi imani da shi. Ya ce, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Cewanka astaghfirullah wa atubu ilai, Allah ina neman sari ga, ina neman tuba ga garinka, sa'an nan na nisanta ga barin dukkan wani abin da na yi, na koma zuwa gare ka. Istighfari, Allah ka yafe min laifi da na yi. Wanga magana kurum idan ka yi shi har ya samu mazauni wurin Allah, Allah wai ya baka na farko, yursilis sama alaikum midrara, ruwan sama da zai zo ba zai zo maka cuta ba, zai taimaka maka. Irin ambaliyan ga da ake yi na gobe mota an yi kaza, kai ruwa ba zai taba iyaka ba, ko da kana cikin shi Allah ya fite ka domin istighfari. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwal, ya ce in aljihunku ba kuɗi zai cika muku kuɗi, in ma akwai kuɗi, ka ji kan Qur'ani magana ya ce yumdid, dama akwai zai kara ne, don ba wanda bai da komar komi ya da kana da dan kadan, to kadan nan da kake da shin Allah na maka kari. Me zai kawo karin? Istighfari. Cikin wani wata ma daban, ashe shi dai cikin wannan wata ya girmama. Cikin wannan kwanuka 10 ya kamata a yi istighfari. Yumdidukum bi amwal wa banin, ya kuma ba ku yara na gari, khususan waɗanda ba ku da haihuwa. Ku yawaita istighfari cikin wannan, ko an haifa muku yaran mata kuna son maza, ko an haifa muku maza kuna son mata, Allah ya ce ku yawaita istighfari. To cikin kwanukan ga Allah zai ainihin yi amin ga wannan istighfari, in ya so ya baku ababa da kuke so, bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat. Sa'annan firijinka da wurin cin abincinka, Allah ya ce abinci ba za ta yanke gabarinka ba, kullum akwai abinci a gidanka.
Amma malam, she cikin nasuwa.
Cikin nasuwa da istighfari.
Istighfari da nasuwa.
Da nasuwa.
Domin kuwa abin da ya sa muka ce da nasuwa, karatun da muka yi wancan mako, mun yi magana ne kan nasuwa cikin kusanta da Allah.
Na'am. Haka.
Wa'yansu ba su da nasuwa. Don kuwa Allah yake so ya kai ka kuka, in tasbiha riƙa, astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Na ba zai yi ba. A gaskiya Alhaji, wannan ba zai yi ba.
So inda muke son a yi gyara.
Haka ne. Dama shi Ubangijin Allah bai son kana hayaniya da gurguje a wurin bautansa. Shi da kansa ta salle ce, fa idza tuma'anantum fa aqimus sala. Idan kuka samu nasuwa da kwanciyar hankali, to ku yi min sallah da nasuwa kuma da kwanciyar hankali. Ashe lalle kan yin shi dewa ba dewan Allah ke so ba, kamar Kur'ani da ake sokewa, a soke, a soke, baka san me ka karanta ba. Wani ya tashi Allahu akbar, ya karanta kul huwallahu ahad birabbin nas, sai sallan dare da shi. Kai ka karanta surori da yawa, baka san me ka karanta ba, shi ya fi ka. Ina tuni na taba zama wani gida a nan Ankara, mai gida nan yana sama, ina kasa, ina iya jinsa, ya iya kai awa 1 da rabi, surori uku ke kansa, to da su zai sallan awa 2 da rabin duka. Ya karanta su, ga tabbati yada, ga kul huwallahu ahad, ga birabbin nas, haka zai karanta su. In yana karanta kana jin daɗi don ka san me yake karantawa. To kaga wannan ya fi da wanda zai doko fa kullu, me kake gayawa? Kaga wannan ya zama wasanni, bai zama bauta ba. To shi sa Ubangijin Allah yana buƙatar nasuwa a cikin komai. Istighfarin ga Annabi ya ce, inni la astaghfirullah fil yawm 70 marra. Wata riwaya ta ce, au, ya ce ina anin neman istighfari, ai yafewan Ubangijin Allah so 70, sama ga 70, afwan, ya ce sama ga 70. Wata riwaya ce mi'atu marra, yana anin istighfari so 100. Ashe sama ga 70 nan dama ai ya kai 100 kenan. Shi yasa ashe Annabi na istighfari 100 a rana. To ashe shi dai ba sa ka kai shi 1000 ba, ko kai 1000 da wani abu. Yanzu istighfari 100 cikin minti 10 ka kare. Ka gane ko? Amma ka yi shi mai kyau, ka san me kake yi. Don ana so lokacin da zaka ce Allah yafe mini, kana iya tunawa da wani laifi da ka yi.
Kana iya tuna da wani hasada da kai, wani zalunci da kai, wani makirci da kai, wani ƙarya da kai, kana iya tunawa. Don in ka tuna da shi ka ce Allah yafe mini, ya fi da ka yi shi ma ba ka tuna da wani abin da kake tare da shi ba.
Malam, mu duba wani magana kullum da nake sinkayan shi. Laifi da kanshi da ka gani laifi.
Na'am.
Allah ya yi laifin nan ne saboda in mutum ka yi laifin, ka san girman shi Allah.
Na'am.
Ka dawo zuwa gare shi.
Na'am.
In ka tuba, ya ce zai yafe maka.
Haka ne.
Kan haka wanda ya yi laifi, ya kusanta da Allah, yana neman tuba zuwa ga Allah.
Na'am.
Da kai da kake laifin, baka san girman Allah ba ma, balle ka zo gaban shi.
Na'am.
Wa ya yi gwamma da wani?
Zance game da laifi umuman gabadiyanta, abu ne da yake mu duka muna fadawa ciki. Ba wanda zai ce ni ban taba laifi ba, don bai a samu wuta shi da hayaki. To shi sa bai yi ka fita ciki. To amma laifin iri-iri ne, kala-kala ne, munzilin shi ma da darajan shi kuma haka ne. Misali mutum, akwai inkisaril muznib, jin tsoron mai laifi a wurin Allah ya fi nasuwa da jin dadin mai bautan Allah. Kana ai mu dai mu ne mutanen kirki, mu she bauta. To Allah bai son wannan. Mutumin da ke laifi she ji tsoro, na ji tsoron Allah, to wannan na sa Allah ya yafe mai. Riwaya ya zo, mutum da ya yi laifi ya ga kaman ba makawa wutan da ya shiga, she ce ma yaransa, in na mutu ku kona ni.
Allahu akbar.
In kuka kona ni na zamo toka sosai, kar ku bar wani abu cikin toka na, ku kwashi duka ku raba. Wani ya je tekun ga ya wasar, wani ya je gulbin ga, ku wasar da ni ko ina. Ana yin haka ko aka wasar da shi, da aka gama wasar da karshen toka, shi Allah ya taye shi. Ya ce, me yasa kai haka? Ya ce, na ji tsoro ka kama ni ka sa jahannama, yasa na ce a wasar da ni. Ya ce, tsoron in kama ka da ka jin nan, saboda shi na yafe maka.
Allahu akbar.
Ashe ka gani inkisar, ashe sa wasu ababa mu muna ganin shi wani abu, Allah na ga wani abu ne daban. Duba mazinaciya, annabi ya ce ta shiga aljanna wai don ta ba kare ruwa.
Ruwa.
Ashe asalin ta da menene? Mazinaciya ne, ba na ba bauyan Allah ba ne. Yar jahannama ne, wutan take. Amma ba ta yi aikin aljannan ba, ba sallah ta yi ba, ba sadaka ta yi ba. Kare ta ga kaman ruwan da yake neman shan yana cikin rijiya kuma bai iya sauka. Shi ita ta shiga da takalminta ma ta debo ta bashi ya sha, shi Allah ya bata aljanna saboda ta tausaya ma karen, tausayin kurum. Shi Allah ya ce ni kuma na tausaya miki.
Allahu akbar.
Ashe lalle ka ababa da muke ganin shi ba su ba ne. Duba Imam Malik, farkon da ya buga littafi ta fikihu, duniya duka ana ta amfani da shi, Muwatta Malik. Malamai da ya fite suna da halwa, ga sunan almajirai muna nan, nan muka yi karatu cikin littattafansa. Amma almajirinsa ya yi barci, ya gan shi a mafalci bayan mutuwan malam, an yi kiyama, ana ta shiga aljanna. Inda yake wurin malam, Allah almajirin haka malam zai zo ya wuce ni irin su dai ladan da suka tara ba wasa ba. Inda yake wurin shi Allah ya ce mai saya. Inda ya saya shi ce mai, kaga abin da ya sa zaka aljanna yau? Ya ce a'a. Ya ce akwai wata rana da kake rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taddawan nan da ka doko haka ka soma, da kai haka she kuda ta sai kai. She baka anin kore ta ba, she kai hakuri da taddawa, ta suse, ta suse, ta suse, da ta kare ta tuma. Hakurin da kai da tausayinta da ka jin, to shi kuma ni Allah ne yau da shi zan kai ka aljanna.
Allahu akbar.
Kaga ashe laifuffukan iri-iri ne wanda yake suna nan. Wani ya zo ya yi bauta bai taba laifi ba, kuma annabi ya magana haka, ya ce lam ya'si Allah tarfata ain, bai taba laifi ba ko da karamin kwaya. Shi yasa da aka kai kiyama, sha ce a su ku ne ku shiga aljanna. Sai ce ba ai mu da kanmu mun sani aiki da muka yi duniya da wahala, aljannan za mu.
Ya ga
Sha ya ce wait a minute, me ka ce? Ka ce ayyukanka shi zai kai ka aljanna? Ya ce to babu laifi, ku zare mini idon shi guda. Sha aka zaro ido guda, aka doki aikin kirkinsa duka aka sa sikeli, aka kawo laifin kallo kurum na ido guda, shi aka dora, shi laifin duba kurum shi rinja aikin kirkin duka. Ya ce to ku kai shi jahannama, domin laifin ido kurum na duban haramu kurum ya rinja aikin lada da ya duka. Shi yasa kai shi jahannama. To wurin kai shi jahannama shi ya ce Allah, wallahi na tabbatar ba da aiki ake siyo aljanna ba, shi da rahmanka da fadalanka. Allah ka tausaya mini. Allah ya ce to mun ji, ku sa shi aljanna.
Allahu akbar.
Ashe lalle kan kakka yi anin gadara da bautanka. Don la Allah wani tsoron laifi da kake ga yana yi nan kurum ma yana burge Allah.
Allahu akbar.
Shi yasa ya bar Allah ya ji shi kai shi aljanna. To shi yasa mu duka mu masu laifi ne, kuma masu laifi ne, kuma masu laifi. Amma waɗanda Allah ke so cikin masu laifi su ne masu tuba ga barin laifi da suka yi.
Na'am.
Allah ka ba mu daman tuba.
Amin. A jama'a, muna tare da Sheikh Muhammad Awal Hafiz, wanda an waye gari yau mun shiga cikin wata mai rahama, Zulhijja.
Akwai falala cikin wanga kwana 10. An waye gari mun gayyato malam ne mu ci amfanin shi cikin zantuttuka da malam ya yi, inda nake son kowa ya doki ya rika ne. Mutum duka mai laifi ne, amma yin laifinka ya bari ka kusanta da Allah, ka gane cewa Allah shi ne wanda ke amsan tubanka. Sa'an nan kuma kaka bari ibadanka, sadakanka, yawan alherinka ya rude ka har ka ga kanka. Ganin kai zai sa dewa wuta. Allah ya kiyaye mu da haka. Muna tattaunawa ne falala da ke cikin goman karshe, yawan alhairai da muke so da mu da ku duka mu gane kuma ya shafe mu. Kan haka Sheikh, har wa yau daga inda muka tashi sai mu dora kuma, saboda mu samu amfanin juna.
Masha Allah, tabarakallah. A halwa yau muna batun ayyukan kirki a cikin waɗanga kwanuka 10. Dama masu yi ne mu, muna kamanta gurgudu, amma in ya zo haka mu kare yi. Babban abin da nake son a waiwaya shine kada kowa ya yi wasi waɗanga kwanuka su wuce bai kai ma iyayensa ziyara ba.
Allahu akbar.
Suna ko ina a duniya, yi kokari ka kai musu ziyara. Yau Allah ya kawo sauki, da ce ba ka iya ka kai musu ziyara, ko bisa kan hanyar waya za ka iya kai musu ziyara. Za ka iya bar wani ya fita daga wani wuri kurum cikin unguwanku da kuke, ya sai wani abu, ya je gaida manka, ya ce in ji ma ba diyanki wani da ke gari kaza, wai in kawo miki wannan.
Allahu akbar.
Sa musu farin ciki a zuciya. In ba su nan, abokansu da suka zauna tare da su, a yi musu irin wannan, domin wannan ababen yana bar ka tuna da ainihin kai karan kanka, mana kai kuma abin da ka aikata yau gobe an yi maka irin shi. A cikin mutanen kwarai da suka wuce jiya, an samu wani yaro yana yawan son iyayensa, ya yi musu biyayya na fitan hankali. She baba da Allah zai jarabci yaron, she Allah ya bashi baba da ya daɗe duniya, bai mutuwa. Yaron ya yi duk wani abin da ya kamata yana alkhairi yana masa, amma lokaci ya kai baban ya mutu, yaro ya huta. Yaro bai ga haka. Ran nan shi yaro doki baban kurum, ya je da shi sahara, ya mai wanke, gyara shi. In dai ta da shi, she baba ya ce, "Ah, yaya nan fa?" Ya ce, "Baba, ka gani ina da suna mai kyau cikin gari, yaron kirki mai kula da family, mai kula da iyaye, amma kai ka daɗe kwarai. Shi yasa na zo ne mashe ka ka mutu. Ya so in kai ka, in ya so in huta, kada laifin ya bin nan." Sai ce, "Babu laifi, dana, in dai ka zo ne ka kashe ni, to kaga wannan dusi da ke can, je da ni wuri so ka murkushe ni wurin." Shi yaro ya ce, "Ma darra law qataltuka huna aw hunak? Menene abin damuwa in kashe ka nan ko in kashe ka can? Ai duka ɗaya ne." Shi ce, "In kana aljaza'u min jinsil amal." In dai ayyuka da mutum ya aikata shi ake saka masa, to kaga dusi nan da ke can, ni ma shi yaron kirki ne, da ni gaji da babana wurin na kashe shi. Shi sa je da ni wurin ka kashe. Shi yaro ya ce, "Oh, wato in na kashe ka ni ma in kawo na kashe." Ya ce, "To baba, shi dai ka daɗe."
Kama tudinu.
Ka daɗe, ka daɗe, kama tudinu tudan, kama tadinu tudan. Shikenan, shi koma da baban gida. To kaga ashe lalle kan ababen ga da muke gayawa ba Allah kake ma ba, ma kanka kake yi. Ka tuna da iyayenka cikin waɗanga kwanuka, ka canza musu, su ma su canza maka. Don akwai sila, wani igiya tsakanin iyayen da Allah. Shi yasa lokacin da kake kai korafinka zuwa ga Allah, kake kai sokacinka, kake kai damuwanka zuwa ga Allah, sai Ubangijin Allah ya samu uwarka kuma ta ainihin aika wani bomb game da kai, kaman Allah yi mai kaza na alkhairi. Shikenan abin da kake buƙata nan ka samu. Domin Allah ba zai ainihin hada waɗanga mutum biyu da ya ce yana kunyansu ya ainihin ga abin da suka nema ba su yi ba, abadan ba shi. Shi yasa a yi kokari a yi irin wannan hali. Sa'an nan bayan wannan, makwabta da kuke zama da su, ku yi alkhairi da su. East Legon nan nike, bayan gidanmu lawyer ke wurin, lawyer kuma fitinannen lawyer. Akwai ran da ya ce mini yaran makaranta suna damu, na ce sallah asuba suke tasu yi, wata shi kenan sake samun sallah asuba. Su suna zuwa aiki 7, 8, in sun wuce kowane kuwa yaran su yi. Shi na ce shi dai ka je ka gaya ma chief imam. In ka ga mai kama sake abin ga. Shi kenan wani mutum na ce, ka ce a sake lokacin da ba wanda zai iya. Ni na ce je ka gaya ma chief imam, shi na shugaba ko? In ya so in shi ya ce a sake, sha mu sake. Amma ka ce na maka mutum kai shi ya zuciya yi hushi ya kaza, shi Allah ya dace irin layya haka ya kai. Da muka yi layya shi na fidda babban nama, katara ne shi na raba biyu kuri na ce a kai mai. Ya ga bai mai kiga, ya ce, malam ya ce a kawo, ya ce ban so. Malamin nan ban so, wanda ya min batun banza. Na ce mai, da yaro ya zo da shi, na ce ku je ku ce mai, in ji annabi wai dole, yana so ko bai so, wai dole shi ya karbi.
Shi yasa da yaro ya kwankwasa ya bullo, in ji Imam, zan ga maka Annabi wai dole, ko kana so ko baka so, dole shi ka karɓi. Ya ce na ce ban so, dole ne. Yaron ko ya ce ni ma an ce in baka karɓi ba kar in zo. Shi sauri sai cikin gida. Shi yasa can sai ce to kawo. Shi ya karɓi. Kaga ire-iren waɗanga ababa yana gyara alkhairi mai yawa. Da wani ruwan da ya tarbe da ya bi ta gidan shi sabida naman, yanzu ya sallama. Wanda kuma ke ta daman mu, in yara sun buga ball, shi je fada gidanta, in ball ya shiga shi ta kama ta aje. Shi yasa ballin da yawa da aka kai ma ita kuma haka, ran da ta zo godiya, bayan ta gama ta kare za ta, shi yara suka ce kakanmu, to na labarin bolin mu, wa wanga alheri ya fi ƙarfin bolin ku, ku zo in ba ku bolin ku. To kaga wannan husnul jiwar, ayi zaman alkhairi da kowa, musulmi ne, kafiri ne, arne ne, cikin wannan lokaci ya fi alkhairi da komai. Sa'annan it'amu ta'am, ciyar da abinci. Ba batun zakkan kolo muke yi ba. Wannan lokaci ne da ka yi ma Allah abin da in ka doki wannan ka gaya masa, kai ma bukatan ka ya biya. Tun da ka tabbatar kai Allah ya baka wadata, to ka ciyar. Kuma ba abin da ke da girma gaba ɗaya ranar sallah ya kai ka zub da jini. In kana da iko, je da tirela ɗaya, sayo raguna ka zo da shi, irin su kun san talakawa ko ina, ya zo a saya a raba ma talaka 10, talaka 20. Wallahi masu iko, wannan chance ku ne ku yi alkhairi. Ba ku da masoya kamar talakawa. Duk wani mai kuɗi, abokinka mai kuɗi wallahi makiyinka ne. In ka faɗi ka mutu, bai zuwa kabari, bai da time. In yayi ƙoƙari ya zo ya maka sallah. Amma talakan shi zai gudu ya je gina maka rami, shi kuma zai zo abin nan. In kuma an zo da lorin gawan, cikin lorin nan ne talaka ke fama ya shiga. Mai kuɗi shi yana can cikin motansa, kuma yana riƙa da AC sa, kuma yana shan raba, bai damu ba. Su masu kuka su ne talakawa, su ke tare da ka. Shi yasa lokaci ya kai ka abin nan. Annabi ya ce, "Abghuni du'afa'akum fa innama tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum." Yace in kuna so ku kusance ni da sauri, very easy way, to ku neme ni a wurin talakawanku. Don da talakawanku za ku samu nasara da ci gaba da samun ainihin ababa masu kyau. Sa'an nan bayan shi, ka yi ƙoƙari kalamu masu kyau su tafta bakinka. Tun daga malami mai wazi, ka kai wasa kana zagi wani ko kana kafirtar da shi ko kana sa shi jahannama, don dama ba naka ba ne. Mai aljannan shine Allah, mai jahannaman shine Allah. Cikin gidan Annabi akwai 'yan jahannama. Shi sa ko ina an yi a samu kowa, kamar da arna suka yi fibiya men sawam. To shi sa kai ƙoƙari maganganun kai kyau. Allah ya ce, "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Ka gaya ma bayina su dinga magana na gari, maganganu masu kyau. Qulu linnasi husna, ku gaya ma mutane masu kyau. Sa'an nan nan zan koma ga iyaye mu mata. Don Allah ku bar mazajen ku su yi farin ciki, su ji daɗi da ku cikin wanga lokaci. Kar ku kuskura, don ba lada da ya kai cikin wanga lokaci ki bar namiji ya kusance ki ya ji daɗi kaman ga matana na kusance ta. Masamai ko da so uku, so biyu, so ɗaya zai iya hadu rana ɗaya, don waɗanga lokuta lada da ke wannan ɓangare ya fi ko ina. Kuma wannan ababen suka yi yawa, to yana bar shekara da ke gaba zuwa shega an zauna lafiya. In kina yawan jimawa waje, wanga kwanuka 10 ba kwanan jimawa waje ba ne. Yi sauri ki zo ki masa abinci, kula da shi. A daina sayan abincin ya yawa. Wani da kunu a ba yara ba su samun miya su sha. A da kuɗaɗen nan a yi abinci mai kyau a gida, a zauna tare, a ci tare, kamar da corona ya hada mu gida aka ki fita. Wanga kwanuka, kwanuka ne na a zauna gida.
Malam, na ga kaman kana batun iyayenmu mata su kamanta.
Na'am.
Mazan ma ai nasu ya fi na mata.
Mun kai wurin Allah ya yarda. Ko da insha Allah. Na san ka bugu. Allah sa da dan ba mu yi haka ba mun tashi sun buga. Gaskiya kan suna da gaskiya. Domin ai shi namiji shine dan digangan. Asali shi ke kawo kwanciyar hankalin gida. Domin asali Ubangijin an yi, Allah ya yi ka ne kai defense minister ne, ita kuma interior. Kaga wanga biyu in sun hadu to gari an zauna lafiya. Amma akwai hayaniya tsakanin su, ba zaman lafiya. Shi yasa kai za ka duba abin da ke waje ne kurum, wanda in ka shigo da shi gida zai kawo farin ciki, zai kawo nasuwa. Shi yasa zama base a jima ba lokacin shi ba ne. Wani aje duban ball Real Madrid ba lokacin shi ba ne. Don lokaci ne na wani bauta. Kamanta wani abu, har matanka ta ce, "Ah, yanzu dai baban yaran ga ka sake wo." Sai ka ce, "Sai muna kwana 10 da ya fi kowanne ba." To waɗanga na taimako. Me yasa? Don cikin alkhairi nan da ne batun shi nan, akwai ka dinga horon su da yin sallah. Domin Annabi Ismail, Allah ya daraja shi. Me yasa? Huwa kana ya'muru ahlahu bis salah. Shi yana horon ahalinsa da yin sallah. Ashe yana gida kenan, ba mai yawo ba ne. Domin ba ka gida za ka hore su da yin sallah. Ashe yana gida ne, kin yi azafar, tashi ta je. Shi yasa kuma ba za ka yi fada da ita ba ne, ba ki son sallah, a'a. Su haka Allah ya su, kullum ana ce musu ni take sallah.
Ta kare teki, ko da wani buta ne ko ruwa take aje inda baka so, kullum ka zo ce mata, "Doki ruwan nan wurin, doki ruwan," ka kai fadan shi. In ta san ka zo ka ce doki, to ta fara ta da kanta tana doka har ta zo ta yanzu ma baka ganin shi kuma. Amma dan kana fadan shi, to ranan da digangan zai zo duka wurin nan za a dinga takarinka, kaga baka samun nasuwa a gida. To shi yasa bayun Allah, wannan shine babban abin da ya kamata a ainihin kula. Sannan ka fita waje, duk wani mai iko, duk wani mai iko, doka ko wani kuɗi cikin bankin ka da ke aje baka komi da shi, fita misali wani 100,000 Ghana cedis, ka ce wannan zan doki in ba masu neman rance, zan doki in ba masu neman rance. Tunda Allah ana ba shi rance, to ba mutane rance ka ga abin da Allah zai maka. In ka ba su rancen kuma, mutum biyu ne, na ukun su shine na farko, in ka ba shi rancen, duk lokaci da ka ba shi, kaka masa mai. In dai akwai iko tuna masa, amma in ba iko kaka masa, mi kaman baka gani ba. Allah ya ce lokacin da kai shiru kaman baka gani ba, to kowace ainihin rana ana baka lada kamar kuɗin duka ka doki ka bashi ne kyauta, kuma shi ka karɓi. Amma in ka masa mai har ya je karɓi rance wani wuri kuma ya zo biya ka, to yana kore ainihin abin da kai na alkhairi. Domin ba da rance a cikin musulunci ya fi ba da taimako daraja. Domin qard yana baka ainihin da ka bayar rance, gashi na baka, shi a baka lada 700 automatically. Wancan da ka bayar taimako 10 ake baka na lada. Ashe wannan yana cikin abin da Annabi na son kudaden a bar aje su stock, su ta fitowa ana aiki da su, yasa aka ba.
Malam, mafi yawanci kuma ana ba da rance, mai da shi kuma ya zama wani abu daban. Inda matsala yake.
Lamarin wai bera da abin nan, daddawa kuma da wari. Dama haka ne Allah ya jarabci mutanenmu na duniya. Shi yasa annabin Allah ya riga ya magana, kai mai ba da rance, mai shi zo ka yi mai wannan kashedi, kana aje masa ne, wannan kuɗi na ne, amana Allah ne shi ya bani, kuma zan baka shi ne sabida Allah. In dai kana da niyan ka samu ka biya, na baka. In kana da niyan ka samu baka biya, ban baka. Kai shi ka bari ya rantse da Allah, shi ka duka bashi, kai zaman ka. Annabi ya ce duk wanda ya karɓi rance yana da niyya kamar ya biya, Allah shi ya taimaka mai ya biya. Amma kaga ba iya biya, dama ba niyan biyan ne, digangan ne. Domin ka karɓi ni ka ce zan sai ruwa, to in ka sai ruwan ka kare, kaka je ka sai malt, kaka ci ai lokaci bai kai, a kana koma wani ai ruwan na sai na kare gashi. To in Allah ya yarda, duk wani rance da zaka karɓe a duniya, shi ka kare lafiya.
Malam, mu duba mutum yana da wani hali da bai so, amma yana son ya yi da dan shi mutum. Misali shine mai na farko kamar reni. Mutum ne bai son a rena shi, amma yana so ya rena wani. Mutum ne bai son a yi mishi kuwa, amma ya yi da matan shi kuwa, ko ya yi da danwan shi kuwa. Alhalin kuwa ya kamata mu duka mu gane abin da baka so ma kanka, kaka so ma danwanka.
Haka ne, hadisi ne na manzon Allah.
Ko ba gane ba?
Haka ne ƙwarai.
Especially wajen zaman ma'aurata. Mu maza su da yawa muna magana da mata, muna so muna musu da kuwa, muna musu sanani. In mace kuma akwai ire-irensu da in da ta yi magana da mijinta, sai ka ga tana mishi magana kamar ita ta je shi. Wannan irin abubuwa, malam, me da ka gaya mana?
Wallahi sai in koma da mu bisa kan kissa tsakanin Annabi Musa da Khidir. Duniyan ga da muke, ba wanda bai ma danwansa laifi ba shi. Kamar da kai magana ne, tun da baka so to ka kai ma wani, domin abin da za a yi maka ba ka son shi yau nan, gobe kai ma ka yi. To shi yasa ake bukatan yafiya. Duba Annabi Musa da Khidir, lokacin da suka yi tafiya, Annabi Musa almajiri ne, wannan malami. Sheikh Khidir ya ce, "In mun yi tafiya, kaka tambaye ni komai, amma ni na baka labari nan da lokaci da na ga dama da sanda na ga dama. Dama tun ce baka da haƙuri na." Shi yasa lokacin da tafiya yayi tafiya, she ya fara aikin shi, actions, she Annabi Musa ya fara zargansa. Na farkon action da yayi, kwale-kwalen da aka doke su banza, ba biyan nan ba, she ya buga kwale-kwalen ya yar. She ga ruwa na shigowa ciki. Ya ce, "Ya za a doke ka, mutum ya baka abu araha, bai biya, baka biya kuɗi ba?" Don da aka suka hau kwale-kwalen za su sallake zuwa ga wata gari, ba su biya ba, an yafe musu domin sifansu da daraja da aka gane su mutanen kirki, ga annabin Allah, ga bawan Allah, shi aka yafe musu. Shi ya buge anin jefin kwale-kwalen, shi abin ya buɗe, shi ga ruwa na biyu na shigowa. Shi ya zarge shi, ya ce, "Me yasa kai wannan?" Ya ce mai komar ba, amma ce na ce baki hankuri. Ya ce, "Ka yafe mini." Na biyu, da suka sauka, shi kashe yaro. Ya ce, "Ya za ka kashe yaro ne bai taba laifi ba?" Na uku, da suka kai cikin gari, garin marowata ne, sun nemi abincin ci sun ki basu.
Shi Annabi Musa ya fara magana, shi ga wani katanga zai faɗi bango, shi Khidir ya fara jarawa, ya ce Musa, kamin tubali mu mikar da shi. Ya ce garin da marowata, me yasa za mu yi musu alkhairi? Nan bayan za su wuce, shi annabin Allah, wanga bawan Allah Khidir ya kira shi, ya ce lumtani, ka zarge ni bisa kan ababa uku, kuma wannan abu uku nan kai ma ka tabbatar da shi, ka yi irin shi a rayuwanka. Ka zarge ni wai na buge ainihin kwale-kwale domin in halakar da mutane, in halakar da mutane. Ka manta kamar da aka haife ka, Fir'auna na mai kashe ka, cikin katako ka sa ka yar cikin ruwa, ba direba, ba mate, ba bireki, ba abin nan, amma Allah ya tayi da ka hal gida wurin Fir'auna. Ashe ba mu ke yi ba, Allah ne. Shi sa zargin da ke mini bai daidai ba. Ta maga abin da yasa ne haka, akwai sarki gaba ne, wannan sarkin kowane jirgi da ke da kyau yana karɓa, shi na so in ba shi aibi. Wannan aibi ko da aka kai wurin, in sun kai gaba, in sarki gan shi da wannan rami ba zai karɓi ba, domin talakawan mutanen kirki. Shi yasa ba zan yadda a ƙwace arzikin su ba. Yaro kuma da muka kashe, ka ce min na kashe yaro zakiyatan bi ghairi nafs. Ka manta kaman kai ma fa wakazahu Musa fa qada alai, ka yi bulo guda wurin raba fada a cikin kasan Misira, da kai bulo guda mai shi ya faɗi ya mutu, kai ma ka kashe shi. Ni kuma nawa yaron nan da na kashe, yaron nan kyakkyawan yaro ne wanda yake Allah ya masa baiwa, zai yi girma ne, sabida darajansa na kyawu she ya sa ya kafirta da Allah, she iyayensa mummune su musu kafirta, she ya shiga jahannama, ya sa iyayensa kuma jahannama. She Allah ya bani izinin kashe shi domin waɗannan iyayen su samu aljanna, shi mai samu aljanna. Shi yasa daga wurin she bawan Allah ya kware hannun saka, daga nan an rubuta kafirun la yu'minu billah, kafiri ne ba zai yi imani ga Allah ba, amma matsayinsa yaro bai kai shi jahannama, ya kai shi aljanna. To shi yasa wannan ka zarge ni, amma gashi na yi, kai ka kashe banza ne, ko ka je raba fa da shi ka kashe. Na uku, ka ce min mun je muna tada bango ko mutane marowata ne ba su ba mu abinci ba. Ka manta kamar da ka je kasan Madiyana, kan ka kai unguwan su Shu'aibu, ka tadda yaran mata biyu suna sai ba su iya jiban ruwa, she ka dibe musu ruwa, da ka dibe ka ba su, suna faman biyan ka, ka ce a'a, kai kuma ka yi aiki baka karɓi biya ba. Yau ni ma na aiki ban karɓi biya ba, kana zagina. Shi sa thalasatun bi thalathatin. Shi sa zaman duniya da muke nan give and take ne cikin komar. Shi sa duk abin da kake yau, yau matan kan tana baka haƙuri, kai haƙuri ka ji ta. Wallahi ya zo kirin da kai ma za ka bata haƙuri, in ta tuna da ran da ta baka ka karɓi, kai man ka bata ta ta karɓi. To shi sa ya kamata mu kwantar da kanmu kasa don mu iya mu kare lafiya.
To jama'a, kamar da bai ɓoye muku ba, tare da ni cikin gida Sheikh Muhammad Awal Hafiz. Mun yi zantuttuka masu kayatarwar gaske wanda yake ya danganci kwana 10, wato na watan da muke ciki na Zulhajj. Jama'a, ƙarshen maganar malam, muna son mutane mu ba juna uzuri. Me ake ce ma uzuri? Shine me? Baka tuntuba mutum da laifi gaba ɗaya, baka tambaye shi abin da ya sa wannan laifin ya auku ba.
Masha Allah.
Ko malam ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Maluma na bayani, wani maluma sun ce 40, wasu sun ce 70.
70.
Wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ba juna uzuri 70.
Haka ne.
So shi kaka tashi gaba ɗaya ka shiga da mutum da zagi, shiga da bacin shi, shiga da fita da maganar shi, al'alin baka ba shi uzuri ba.
Haka ne.
La'alla ko misali, yau mun gayyato malam zuwa gidan talabishin na Gaskiya TV kan shirinmu na rayuwa. Malam ya amsa mana cewa in Allah ya yarda zai zo. Shi aka waye gari ba mu ga malam ba. Bai kamata mu yi fushi da malam ba. Shi mu nemi malam, malam muna da alkawali da kai, ba mu ganka ba, lafiya? Watakila mota ne ya bata, watakila wani dalili ne, wani lalura ne. Malam ya yi mana bayani, amma mu bar saurin
Nan jaddada hukunci na.
Zantar da hukunci, ko malam ba haka nan ba? So shi ma za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin kan 055 9030393. Sa'an nan har wa yau waɗanda ke waje ku kara +233, +23, she ku fidda 0 nan, she ku kawo 559030393. Kowa ya kira mu kuma ya rage sautin talabishin shi kasa saboda mu ci amfanin juna. Kuma malam na cikin gida. Za mu je Kokomlemle mu yi magana da mijin Maryam, Malam Isa. Salamu alaikum. Malam Isa, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Chairman Papa Angola, sannu da ƙoƙari.
Sannu gare.
Allah ya saka muku alkhairi. Wallahi kana muna selection mai kyau ƙwarai ƙwarai. Kowa za ka kawo Yana dacewa, muna jin daɗin maudu'in. Amma a takaice, chairman, tambaya na shine game da batun ranar idin nan, batun azumi da ake yi bayan.
Malam Isa, za ka shigo. Malam Isa, ka sake shigowa, tambayanka na da muhimmanci. Jama'a, muna zance da malam ne kan kwana 10, alhairan da ke ciki, kamar da malam ya yi bayani, mu kai ma iyayenmu da ke cikin halin rayuwa ziyara, mu kyautata da makwabtanmu da 'yan wayenmu. Sa'an nan ma ko da iyayenka ba su, mu kokari. Za mu je wajen Hajiya Samira daga unguwa da ke cikin Accra da ake ce mata Russia, amma cikin Ankara. Salamu alaikum. Shukura, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Kan haka muna kiran 'yan wayenmu, ko da iyayenka ko cikin iyayenku daya ba mai shi duniya, yana cikin kyawawan hali, ka kai ziyara a makwancin shi, kabarin nan. Muna cikin lokacin damana, ka kai ka duba me ya samu kabarin, ya burme, a'a ruwa ya aka yi, ya aka yi, in akwai gyara, haki ya zo kan shi ne, kai gyara ko ina kabarin yake. Kai ma yadda za ka gyara na wani yau, shi ma zai sa gobe kai ma a gyara naka. Kuma sau da yawa musulmai, inda duka ka ga makabarta, za ka wuce jikin makabartan nan ka yi addu'a. Za mu je Kumasi mu yi magana da Hajiya Mamata. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Na'am, Hajiya Mamata, Kumasi, daga ina kike kiran mu?
Ina kira Kumasi daga Achiasi.
To, bismillah Hajiya.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Wa alaikum salam, Papa.
Bismillah, muna jinki. Kashe TV kin na, ya hankuri. Wanda ya kira mu duka kai saurari kan shi kan television, bai bari mu samu yadda muke so. Saboda haka watan ga wata ne na sada zumunci, wata ne na yafiya, wata ne na neman alheri da dama. Kamar yadda na ce, in kana musulmi, in kana cikin motanka, in da ka wuce ma makabarta ka wuce, in waka ma kake bugawa, kashe wakan, ka yi addu'a ka wuce. Ba sai ma ka saya lalle makabartan ba, cikin wucewanka kashe wakan ka yi addu'a. Za mu je Sabon Zango mai magana da Suwaiba. Salamu alaikum.
Ma alaikum salam, Alhaji Papa, ina wunin ku?
Lafiya lau, Hajiya Suwaiba.
Ina gajiya, malam ya yi gargaɗi, mun ji daɗi sosai, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin.
Ubangijin Allah ya saka da alheri, ya bari mun karu sosai, in yayi a yi ta kawo muna shi mu yi ta sauraron wa'azi.
To, mun gode kwarai kwarai. Har wa yau namban na kan screen, da ku iya ku kira mu. Kan haka muna kiran 'yan uwayenmu musulmai, ba daidai ba ne za ka wuce wajen makabarta kana buga waka ko kana cikin wani hali da ba za ka tuna da makwancin nan ba, ka yi da gawayen na addu'a. Kai ma wata rana da shimfida ka. Yana cikin kyawawan hali ka kai da iyayenka ziyara, kamar yadda malam ya ce, cikin wannan wata ka kyautata da makwabtanka da abokan arzikinka. Talakawa ba an yi su kawai mutanen banza ba ne. Rashin arziki ko rashin wadata ba reni ba ne. Yau naka ne, gobe na wani. Mu je Apollonia daga nan Accra. Salamu alaikum, Abdul Jabbar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, bismillah Abdul Jabbar.
Na farko ina gaida malami na Malam Muhammad Awal.
Na'am.
Na farko Allah ya ja zamaninsa.
Amin, amin.
Alhamdulillah. Allah ya ja zamaninsa, Allah ya gafarta mu duka baki daya.
Amin, amin.
Da irin bayanin da malam ya yi muna batun dangane da batun talakawa da makamanninsu. Na farko ba mu da abun fadi ma malam, shi da muke mishi Allah ya kara mishi ilimi mai albarka.
Amin.
Kowa yaushe duka ya dinga zuwa yana amfana da mu duka baki daya.
Amin, amin.
Alhamdulillah. Na tambaya na ne ko matsala na ne batun dangane da batun layyan. Da abun da yakan iya kure ma mutane kai shine batun Me yake da suna ne, da batun yanda kamar ranar Arfa aka, da yawan mu ba mu san irin falalan da ke cikinta ba. Da yawan mu, da mun so ne da malam ya yi muna wannan karin bayani daga cikinta, da ya yi muna daɗi kwarai da gaske.
To, mun gode kwarai, mun duba mu gani in lokaci bai yi hali ba, mun ga yadda za a yi, in ya yi hali kuma mun duba yadda za mu tafiyar da shi. Salamu alaikum. Za ku iya ku kira mu, kowa ya kira mu kuma ya rage sautin talabishin shi zuwa kasa, saboda mu ci amfani. Kamar da muka kara bayani, wata ne na da ke kumshe da alhairi masu yawa. Wai hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karba. Za mu je Mamobi mu yi magana da Hummu. Salamu alaikum, Hummu.
Wa alaikum salam. Alhaji Papa, sannun ku da yini.
Sannu ka dai, Hajiya Hummu, ya kike?
Allah ya karba muna.
Amin.
Yi hankuri, na ce yau mun ji daɗin wa'azin nan.
Na'am.
A kara a dawo da shi ya tattauna muna sosai, ya shiga deep.
To, ba damuwa.
Kamar tambayar da nake da shi ne, kamar in ma iyaye kamar sun rasu, ya za ka kai ziyaran?
Na'am, malam ya baki jawabi.
Baban ya rasu, uwan ta rasu, ziyarar ya za a yi?
To, ba damuwa, malam ya baki jawabi. To, ma shi ka karbi kai ta jot ko? Saboda, aha.
Insha Allah.
To, har wa yau za ku iya ku kira mu. Tana cewa iyayenta sun koma ga Allah, ya za ta kai ziyara? Sa'an nan bawan Allah na farko shi ma nashi godiya ne ya yi da kuma tunasarwa da ranar Arfa. Salamu alaikum. Jama'a, mu bari muna yin alhairi da junanmu, yana da kyau. Kuma in Allah ya jarabce mutum da talauci, ba shi ke nuna maka cewa talaka mutumin banza ba ne. Waɗansu talakawan kuma talauci ba walakanci ba ne. Ko da baka da shi, kaka kaskantar da kanka zuwa wani level. Waɗansu talakawan su ke bari attajiran ke rena su, saboda kai da kai karan karya, kai karan karya, ka je da neman taimako yau a baka, gobe a baka, jibi ka je da karya, har ya gane cewa magananka da kake kawowa ba gaskiya, sai rena da kai. Akwai da yawanci talauci ya sa sun zama kananan mutane, saboda ba su da control kan rayuwa da suke yi. Waɗansu suna nan. Za mu je Gushagu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Amadu, ka wula.
Wa alaikum salam.
Malam Amadu, bismillah.
Malam, Allah ya karba.
Amin, amin.
Gaskiya kullum ba ran da za ku zo kan talabijin ban duba ku ba.
Na'am.
Na yi, na yi, na rasa yadda zan same ku she yau.
Na'am.
Don shi kullum ni da ku kenan.
To, ba damuwa.
Don shi Allah saka alheri.
Amin.
Allah ya saka muna da alheri.
Amin, amin.
Gari na ya yi nisa ne, bayan Tamale za ka.
Allah sa kai Bamoshe ne. Amma za mu koma Bolgatanga mu yi magana da Hajiya Moda. Salamu alaikum, Hajiya Moda.
Wa alaikum salam.
Na'am, Hajiya Moda, bismillah.
To, ina gaida Malam Awal Hafiz.
Na'am, Muhammad.
Allah ya kiyaye shi, Allah ya kare shi, Allah ya kare mu da shi duka baki daya.
Amin, amin.
Allah ya karba.
Amin ya
Malam, zan yi tambaya, abin ga azumin nan, kai ka fara gobe har zuwa wani rana, har ran Arfa.
Na'am.
Kuma ce bari in tambaya in ji.
To, ba damuwa, mun gode kwarai.
Assalamu alaikum.
Amin, Salam.
magana na ke.
Za ku iya ku kira mu kan namban da ke kan screen, kuma in ka kira mu ka make sure wato ka rage sautin talabishin ka. Har wa yau muna magana. Talauci ba hauka ba ne, talauci kuma ba ciwo ba ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni, ga gida, aiki?
Alhamdulillah, ya mutanen Najeriya? Najeriya kuma wani jiya ake kiran mu?
Ga mu mutanen Sokoto muna bi kallon garkuwa, to na yi na in samu da zan yi magana da malam, Allah bai kaddara ba.
Na'am.
To ba mu sani ba live ne ake buga ko kuma me.
Shi dai yanzu ka samu, sai ka ci gaba da tambayanka.
To abin da dai a tambaya ta, Allah ya saka malam da alheri. Kuma mu nan mutanen Sokoto, Najeriya, muna kallo ne ƙwarai.
Amin. Alhamdulillah.
Amma abin da tambaya a gurguje shine, menene hakkin aski da yankan kumba cikin waɗannan kwanaki guda uku akan sahihi na hadisi?
Na'am. Yana da muhimmanci. To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, kana jin mu? Mun ji tambayanka, insha Allah malam zai baka jawabi. Malam, mu duba ka fara ba da answers nan mu gani saboda.
Insha Allah, to babu laifi insha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tambaya na farko game da fadalan ranar Arafa, sa'an nan kuma da layya da muke yi, yake son ya gane. Gaskiya, yawmu Arafa shine babban rana, hajjin gaba daya Annabi ya ce Arafa. Duk wani a yi a kama, a je Mina, a je ina, a yi ihrami, a yi tawafi, a yi sa'ayi, a yi yanka, duka Arafa ne. Shi yasa alhajju Arafa, Annabi ya ce hajji shine Arafa. Shi yasa in ka samu tsayuwan Arafa, to shikenan ka samu hajji.
Da fatan kamin malam ma ya shigo, muna da wani caller daga nan Cantonment. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, bismillah, sunanka?
Allah kiyaye ka, Sheikh. Alhaji Papa, Allah kiyaye ka.
Tare da kai.
Muna kuma da Sheikh Muhammad Hafiz kuma, barka kuma da yau kuma.
Na'am.
Da irin wayewan da yake muna kuma mun gode ma Allah da falalar ilimin da yake ta ba mu na ga mu kuma muke samun amfanin shi. Amma ni nawa shi kan batun mutane alkhairi da ya kamata mu ta yi. Wanga lokaci an doki komi wani abu care of, kaga mutum na da ikon da zai kamata ya yi ma kanshi layya. Shi yana saura diba ido kan wani wuri yana expect wani ya bashi wani abu, alhali shi ma aikin da yake ya yanka wani abu ma kanshi ya layya. Shi nake son malam ya kara taba mana wannan. Sannan na biyu kuma game da ranar hawan Arfa, wai ya dace ranar Juma'a. Wasu kuma na tambaya kamar ya dace ka yi azumi ranar Juma'a, wai Juma'an ɗan kuma bai kamata irin azumin nafilan ga ka yi shi ba. To ban sani ba, akwai wani bayanin da malam zai muna aka nan ya shige muna duhu kadan kamar ranar hawan Arfa ranar Juma'an nan.
Na'am.
Allah sa mu dace.
To mun gode ƙwarai. Malam, a cikin guntun lokaci a gurguje mu yi bayanin nan saboda akwai wani abin da muka bari muna so mu taba kamin mu tashi.
Babu laifi Alhaji, babu laifi insha Allah. Zance game da fadalan Arafa da ainihin udhiya, layya da muke yi, ya riga ya zo, na hada shi da wannan gaba daya. Gaskiya, kamar da muke magana dazu, ranar Arafa babban rana ne wanda Ubangiji zai alfahari da mutane, ya nuna halittan dan Adam irin daraja da Allah ya yi masa. Shi yasa zai zo da mala'iku ne gaba da birjik, sun fi mutanen da ke tsaye wurin yawa. Shi ya ce musu, "Unzuru ibadi, ku dubi bayina da kuka ce mini, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ka sanya mutane su zo su ta kashi, suna kaza, suna barna, ba su alheri." Ubangijin Allah ya ce, "A'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. To mutanen da kuke zargan su na yau ga su nan, ni na kiraye su tun bakin ainihin kakansu Annabi Adam. Na ce kira su, azzin fin nas bil hajj. Suna mutuwa da kudinsu da abin gansu, mai shi ya biya kudin shi, in bai samu ba ko yana kuka. Gashi nan sun zo mini shu'uthan ghubra, suna cikin halin da mutum baka iya nunawa na kura da yashi da dauda da tamukewan gashi na rashin samun wanka da ainihin hali da she mai shi ke a gida yau ya bambanta. Ya ce ku duba su, me yasa suka zo mini? Sun zo nema ni. Sha Allah ya ce ushhidukum, ina shaida muku tare da rantsuwa, anni qad ghafartu lahum, na yafe ma dukansu. She mala'iku su ce to mun ji, amma akwai wani da wani da wance, su ba batun wannan ya kawo su ba, munafinci da gulma da sace-sace da kasuwanci da kaza ya kawo su. She Allah ya ce humul qaum la yashqa jalisuhum. Na kwarayin nan da ke cikin ya sa waɗanda suke ma na banzan ne, Allah na yafe musu don albarkan na ƙwarai. Ashe wannan rana ba ƙaramin rana ba ne. A gurguje mu bar shi sabida lokaci, mu dawo kan udhiya, abin layya da ake magana akai. Layya, Annabi yayi layya tunda aka furta masa shi wajibi na kansa, mu ne sunna. Yayi layya 10 a rayuwa.
Layya da ya 10 nan, kowane layya duka yana yanka abu biyu ne, ya yanka ma shi da kansa da ahalinsa na gida, ya kuma yanka ma al'ummansa talakawa. Shi yasa wannan na nuna mana ya zamo abin dole, in kana da shi ka yi ma kanka, in ba ka da shi Annabi ya yi maka, shi ya zamo dole. Ashe in dai kana da shi ba ka yi ba, zamo digangan, Allah ya tambaye ka. Domin za ta zo kiyama, dabban nan da muke yankawan, irin sayinta da girmanta da kan da Allah ya yi ta, haka za ta zo kiyama. Annabi ce ta zo tana bin ka da kafunta da gashinta da sayinta da bundinta da kyawunta. Shi yasa in ka je ka sai mai kyau domin kiyama ka ji daɗi yana bin ka, kar ka zo kana dodge shi ma yana mande maka don ka kawo jaririn dabba. Gaskiya shi ba zai yi abin nan ba. Wannan shine babban abu. Shi yasa digangan ne mutum ya iya sai baburu da bai iya layya, digangan ne. Mutum kansa yana yawo fir fir fir, bai yi. Digangan ne mace ta iya ta sa lace wanda yake ya kai 2000, 5000 a jiki, ta je zuwa ga abin ga kai kayan kunnin ta ma 10,000 da ba ta layya. Layya fa ba shi da batun wani aure da wane ne. Mutane gan baka da mata baka yi, a'a, ai ba naman aka ce ka ci ba. Allah ma da kansa ya ce shi bai son naman. Takawa da ke ciki ke so. Shi yasa kamar maganan da Alhaji ya doko, ya ce wani na da iko amma bai yi, digangan ne, shi ka yi da na sani shi kiyama. Ba dole ba ne, amma tun da Annabi ya yi ma waɗanda ba su yi ba, ba su da iko, to ka tabbatar ba za ka shiga ciki ba don kana da iko ne ba ka yi ba. Amma waɗanda Annabi ya yi ma a matsayin su ba su da iko, na Annabin nan ya bi su kiyama. Ashe shi dai kowa dabban layyansa ya bi sa, in ma kai ka yi ma kanka ko kuwa na Annabi ne ya yi maka a matsayin ka talaka, shi ya bi ka. Isa bayan wannan shine ainihin bayani ta farko da nake so in mamaye bisa kan wannan. To nan ne akwai ainihin magana wanda yake malamai su yi, lokaci ba zai ba mu dama, wani dabba ne kamata a yi, almin bar wannan insha Allah subhanahu, sai dai in wani ya tambaya. Wata kuma ta tambaye game da ainihin iyayenta biyu su ba su, Allah ya riga kiraye su. To yanzu yaya ita za ta yi musu alkhairi? Shine kawawenta, abokanan iyayenka, ko kuwa yayan manka ko kanuwa ko babani ko wane ne, dukansu sun shiga ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam son sa da Nana Khadija ya kai har layyan ga da muke magana, in yayi she ya fite ce ku kwashe, she kuma kwashe na Nana Khadija aje, kuma ta mutu. In ya gama she ce ku dai kai shi ku je ku ba suwaihibata, ku je ku ba abuyoyin Nana Khadija. Shi yasa wannan na nuna sacrifice da bauyan Allah ta yi, Annabi bai manta ba ko da rana ɗaya. Ashe lalle kan wannan yana ainihin taimaka mana zuwa ga abin nan. Wata kuma ta tambaya ta ce, shin muna da dama daga gobe tafiya mu yi azumin har zuwa ga ranar Arfa? Eh, kana da dama, babu laifi. Za ka iya yin azumi gobe Atani, ka yi Talata, ka yi Laraba, ka yi Alhamis, ka yi Juma'a. Wannan baka da laifi. Ranar sallah ne ba za ka yi ba, domin ranar sallah ba azumi. Kamar da su kuma da ke sai Arafa ba azumi, kai kuma kana nan ga baka azumi.
Azumi ranar Juma'a da ya yi magana.
Eh, shi ma na zo hada shi, dama hukunci na zuwa kasa. To shi yasa, to bari in gama shi gaba ɗaya. Ya kuma tambaya ce Juma'a ba ainihin azumi. Eh, asali cikin addinin mu ranar Idi ba azumi. Juma'a kuma Idi ne na bakwai. Shi yasa akwai ma daraja da zan dai lokaci ya ba mu zan wrap up da shi, shine game da wanga shekara hajji ne is a special. Ka gane ko? Ya bambanta da wasu hajji na da ke gaba.
Wasu maluma na cewa wai kamar hajji bakwai ka hada.
Daidai, daidai, daidai. Maganar shi na gaba zuwa da shi dai za mu wrap up. Shi yasa daga nan ranan Juma'a ba ranan azumi ba ne. Shi dai in ya dace da azumin farilla kamar Ramadana, shi ana bi da shi. Amma ya dace da azumin nafila, shi ba yi masa azumi, ma'anan shi ba kebanta Juma'a kada a yi azumi. Shi yasa in ya zo game da haka, ana azumi ne gabanin shi. Ko a yi azumi bayan shi.
Ko Asabar.
Ko Asabar. To amma da yake Asabarin sallah, shi kuma ba yi. To shi yasa sai ka yi azumi Alhamis, ana ce mai yawmu tarwiya. Shi ma dama yana da lada da za a baka, sa'an nan ka yi azumi kuma ranar abin nan. Me yasa? Don ba son ranar Juma'a ya zamo ranar da yake an yi azumi domin ranar abin nan ne. Shi yasa za ku yi yin azumi, a yi ƙoƙari kuma a yi azumin kwana biyu, a yi Alhamis, shi a yi Juma'a, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in baka iyawa, malamai sun ba da nassi suka ce tunda ya zo shi kadai ne, shi ya zo ya fada wurin, kowa san da zama, to za ka iya yi ma ranar Arafan kadai ba tare da ka yi biyu ba. Don wani yin azumi na farilla na sunna akwai wahala gan. To shi yasa in ba ka iya yi wannan ranar Juma'a ma, tunda ya zo ya fada da niyyan an yi shi ne don Annabi ya ce kada a kebanta, mana kada ta yin shi kullum kenan. Ashe in dai zo fada sau ɗaya babu laifi, ba ka kebanta ba ne. Shi yasa waɗannan kuma sun ba dama za ka yi yin Juma'an kadai, in ya so ka ci gaba da ainihin zaman ka na cin abinci, shi ma ba laifi. Sa'an nan na karshe batun ainihin, mai sunan shi?
Haski da kuma
haski da abin nan. Shi kuma wani maudu'i ne tana zaman kanta. Da yasa ne wanga magana, domin akwai baje kolin ilimi cewa idan mutum za ka yi layya, baka haski, baka kaza tun day one.
Har shi ka gama abin nan. Eh, haka ne, hadisi ne ingantacce wanda yake an same ta, Imam Ahmad ya rawaito a wurin Shu'ba, har ya kai Ummu Salama, ita kuma wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce idza ahalla hilalu Dhulhijja, idan watan nan na Zulhijja ya sa kai, wa arada ahadukum an yudahi, she dayanku na son yayi hadaya, a yayi layya, to wannan mutum nan fala ya'khudhu min sha'rihi wa azfarihi, kada ya doki gashinsa ko gyarawa ko a kada kai kuma haka kuma danga duka baka dama ka taba su. Mai yasa? Don za ka yi layya. Sai sa bayan wannan kuma baka da dama kuma ka fidda ainihin farcinka har she in ka gama layyanka za ka kai wannan. To wannan malamai sun yi magana kai sosai, don ka san ilimi yanzu globalization ya sa an tattara na kowa ya zo ya kai. Shi sa akwai abu uku wurin nan, zuwa gaba na ba da bayani shi insha Allah ta'ala, in lokaci ya ba mu dama.
To, lokaci ta yi halinta. Jama'a, dabbobi sun yi tsada. Raguna, akuyoyi, shanaye da kuma rakuma. Amma Allah mai kyau ne, Allah yana bukatan kuma abu mai kyau. Mu yi hakuri duk da tsadan, kan mu yi abin da Allah bai so. Wai ka kokarta ka yi ma Allah mai kyau, shi ma ya yi maka mai kyau. Kana da iko kaka je ka sai abin da bai kamata ba, ka yi layya da shi. Kuma in ka yi layyan, ka raba nama ka ba waɗanda suka cancanci ka ba su. In baka sani ba, ka tambayi malamin da ke kusa da kai. Mai yawan bincike bai wahala cikin lamarin ibadan shi. A madadin abokan aiki, Malam Sheikh Muhammad Awal Hafiz, muna maka godiya. Allah ya saka maka da alheri, da kuma gidan ma'aikata da kuma management, Allah ya saka da kowa da alheri. Insha Allah kuma ranar sallah za mu kawo muku shiri masu kayatarwar gaske. Duk inda kuke, ku kasance talabishin ku yana kan Gaskiya TV kowane lokaci. Za ku yi karatu kuma a sinti karatu yadda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.